يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة إلى النار. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Yau ranar Laraba, ci gaba da tafsir da muke gabatarwa a yau 22 ga watan Ramadan. Muna karatu a cikin suratul Tahrim, mun tsaya aya na 7 jiya. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 8. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Jayyid. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah minaz zunubi, daga zunubanku, taubatan nasuha, tuba wanda yake tsarkakekke na gaskiya, min qulubikum, daga cikin zukatanku. Wa huwa nadamu bil qalbi, shine nadama na zuciya. Lokacin da kake wani laifi ka fahimta, to kai nadama a zuciyarka. Wal istighfaru bil lisan, ka nemi gafara da harshenka.
Wal iqla bil abdan, ka tubu daga aikata wannan aiki da jikinka. Ala alla ya'uda ilaihi abadan, ka ji a zuciyarka cewa ka tubu, ba za ka sake koma kan wannan ba. Shine abin da malami Ahlari yake faɗa cewa wa shurutu taubati, sharuɗan tuba shine annadamu ala ma fata, sai an samu yin nadama bisa abin da ya gabata a aikin da kai. Zina ne mutum ya jarabtu a da, ya bi huduban shaidan yake yi, to yayi nadaman aikata wannan zinan kuma ya sallame shi a cikin rayuwarsa, ba zai ƙara yi ba. Ƙarya ne yake yi, yayi nadaman yin wannan ƙarya kuma ya zama ya bari, ya dakatar. Sata yake yi, ya ji wa'azi, to daga lokacin zai dakatar da wannan satan, ya yi satan ƙarshe kenan, kuma sai ya koma ya tuba. Kayan mutane da yake hannunsa wanda ya san zai iya fahimta, ya mayar wa mutane da kayansu. Wanda ba zai iya tunawa ba, ya ci gaba da addu'a Allah ya yafe mishi. In an je lahira, istighfarinsa da sauransu, da yiwuwar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masu kayan nan, ya sa musu rahama a zuciyarsu su yafe masa. Dan Allah baya yafe dukiyar wani, dole sai an yafe maka. To wannan shine sharadi akan maganan tuba, musamman abin da ya shafi hakkin wani. Manzo Allah ya faɗa, la tu'addunnal huquqa ila ahliha, za a ɗauki hakkoki a mayar wa ma'abota su, hatta yuqada lishatil jadha'i min ashatil qarna, yalla da akuya mai ƙaho da ta tunkuɗi mara ƙaho, Allah sai ya karɓi hakkin wannan ya mayar ma wannan. Saboda lokacin da ka tuba, barin aikin daga lokacin ka dakatar da shi. Shine wa shurutu taubati annadamu ala ma fata, wan niyyatu, mutum ya ɗauki ƙuduri da niyya cewa Allah ya'uda ila dhanbin, ba zai sake komawa kan wannan zunubin ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya sauran rayuwarsa. To in mutum yayi wannan, to shine Allah madaukakin sarki yake karɓar nadamansa na tuba. To shine a nan wajen Allah yake cewa idan kuka yi irin wannan, to asa rabbukum, ai yana kusa ga Ubangijinku, wajibi ne a kansa, hakki ne na Allah, ay yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku munanan zunubanku. Ay yaghfira zunubakum bitauba, matuƙar kun tuba, to Allah zai gafarta zunuban da karɓan tuban. Ba zai tsaya a nan ba, wa yudkhilakum fil akhirah, a nan tashin alkiyama Allah zai shigar da ku jannatin, cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama yake gudana a kasansa, wanda akwai anharul khamri wal ma'i wal asli wal laban. A cikin aljanna ne akwai tafki na giya na gidan aljanna, akwai tafki na ruwa, akwai tafki na zuma, akwai tafki na nonon kindirmo. Allah madaukakin sarki ya ce yauma, ai ranar tashin alkiyama shine la yukhzillahu nabiyya kama yukhzil kuffar. Ran tashin alkiyama, a ranan da za ku samu wannan, to rana ne ranan da Allah baya tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabinsa. Amma kafirai a tozarta suke zuwa, dan duk wanda bai aiki ba dole kaga alaman tozarci a hannun, a wato ainihin fuskansa. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin abin da ya roki Allah ya ce, ya rabbi fala tukhzini yawma yub'asun, ya ce ya Allah kar ka tozarta ni a ran da zaka tara mutanen duniya gaba ɗaya. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu kenan, a ranan da wanda su annabawa da salihan bai ba sa tozarta. To wanda bai yi imani ba a tozarta zaka gan shi. Dan tafiya ne kala biyu, masu imani wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, su ne waɗanda fuskansu yake haske zuwa ga ubangijinsu, za su kalle shi ran tashin alkiyama. Manzo Allah ya siffanta yadda ganin zai kasance, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama kal qamari laylatal badri laysa bainakum wa bainahu turjuman. Manzo Allah ya ce da ku ga Allah Ubangijinku a ran tashin alkiyama kaman daren 13, 14 da taura da wata take sama, tsakaninku da kowa da ɗan uwansa babu toreniya. In wata tana sama baka cewa ɗan matsa kana tare mu. To haka za ku ga Allah fayau a wannan ranar, wanda ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. To kaga wa'annan su ne masu imani wa'anda Allah Maɗaukakin sarki yasa suna ganin mene? Suna ganin Allah cikin rahama. Jinsi na biyu su ne wujuhu yawma idhin alaiha gabara, su ne wa'anda za su tashi ran tashin alkiyama Fuskan su na kura. Wujuhu yawma idhin alaiha gabara. Mutane ne waɗanda fuskan su za su tashi yana kura. Tarhaquha qatara, kaskanci yana bin su akan fuskan su. Ulaika humul kafaratul fajara. Wayannan su ne kafurai fajirai. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kaga jinsi biyu ne, sinfi biyu, wanda za su tashi fuskan su na haske, muminai kenan, Allah ya samu a cikin su. Wanda za su tashi fuskan su na kura, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga wannan. Saboda haka a ran tashin alkiyama Allah zai tozarta kafurai, ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai karrama muminai. Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya, rana ne wanda Allah baya tozarta mu, wato ainihin annabi, walladhina amanu, da suka yi imani, wala yu'adhibu alladhina amanu bihi. Allah baya azabtar da waɗanda suka yi imani tare da manzon Allah, daga kan sahabbai har zuwa kanmu. Nuruhum yas'a baina aydihim, haske ne ay yudi'u baina aydihim, wanda yake haska musu gaban su, ala sirati, idan sun je kan sirati. Haske gashi nan yana mene? Yana haskaka su. Wa bi aymanihim, aqdaman su ga haske. To a wannan lokacin ne kaga kafurai da munafukai da su ce unzuruna naqta bismin nurikum. Ku dan jira mana, ku dan sarara mana mu dan lakaci hasken ku. Allah sai ya ce qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura. Ku koma baya ku je ku nemi hasken, a baya ake samuwa. To lokacin da za su juya za su zata ai idan sun koma baya za su je su samu ne. A'a, Allah na nufin ku dawo duniya, a lokacin ake aiki, a nan ake samun hasken. Suna juyawa, fa duriba bainahum bisurin lahu babun batiluhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al'adab. Yunadunahum alam takum ma'akum? Qalu bala walakinnakum fatamtum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amaniyya hatta jaa amrullah wa garrakum billahi al-gharur. Saboda haka lokacin da su kuma ba za su samu hasken ba, da sun dawo sai Allah ya sanya wani katanga tsakaninsu da muminai, ba za su gansu ba. To haka abin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sa hasken a can, a nan ake nema ba a can ba. Daga cikin hasken nan, kyautata alola, ka yi shi da kyau, yakan sa ka samu hasken. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Bukhari, ya ce inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athar alwudu. Yace al'umma da za su zo ran tashin alkiyama, guraban wato ainihin gwiwoyinsu, gaɓoɓinsu suna haske. Na mene? Sai ce na gurbin alola. Sai manzo Allah ya ce faman arada an yutila gurratahu falyaf'al. Duk wanda yake bukatan ya tsawaita haskensa, to ya kyautata alolansa, sai ya aikata alola mai kyau. So kaga kenan al'umman manzon Allah za su tashi suna haske ran tashin alkiyama, gaɓoɓinsu na alola yana haskakawa. Har aka tambayi annabi, hadisi da Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwatta Malik, yake cewa aka tambayi Annabi Muhammad, aka ce da aka gane al'umman ka? Yace eh, zan gane al'umma na ne kamar misalin farin doki a cikin bakaken dawaki, saboda al'umma na suna haske a cikin al'umma sauran mutane. To kaga kenan ashe shine nuruhum yas'a baina aidihim, hasken su yana haskakawa gaba gare su, wa bi aimanihim, yana haskaka daman su. Yaquluna, suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu, waghfir lana, ka gafarta mana, ai zunubana, zunubanmu, innaka ala kulli shay'in qadir. Babu shakka Allah kai mai iko ne akan komi, min itmamin nuri wal ghufran, wajen cika haske ma kowane dan adam da kuma gafarta masa, kai mai iko ne akan wannan. To kaga kenan Allah madaukakin sarki shi mai gafara ne. Shi yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, ku tuba zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanku. Ku runtuma ku koma zuwa ga Allah, fa firru ila Allah. In kun aikata aiki mara kyau, to ku koma zuwa ga Allah, Allah zai yafe muku. Duk laifin da kai wa Allah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk laifin da kai wa Allah, Allah madaukakin sarki kada ka sa ran wai ba zai gafarta maka ba. A Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Allah na gafartawa. Allah ne fa yake cewa mallam yas'alillah yaghdab alai, wanda baya roƙon Allah ya nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta masa, ya roƙi Allah buƙata, to Allah na fushi da shi. Allah sallallahu alaihi yake faɗa hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, yana cewa lillahi ashaddu farahan, ya ce Allah yana farin ciki, Allah yana farin ciki, lillahi ashaddu farahan bi tawbati ahadikum.
Da tuban ɗayanku fiye da min dallatihi idza wajadaha, fiye da ɗayan abun ɗayanku ya ɓata sannan ya samu. Kawai ka tashi da safe ka samu kawai an sace mashin ɗinka, ko an ɗauke motarka, Allah ya kiyaye,
Amin.
ko an maka wani ɓarna, an kwashe kayan shagonka. Kana zaune duk lissafinka ya ƙare, kana tunanin ma ta ina za ka kama tukunna. Kawai sai ka ga an kamo ɓarayin, sai ga kayanka an dawo da shi a kurkura, gashi sun zo su suka kwashe kayan shagon. Ko a dawo da mashin ya ce to ga kiɗin mashin ɗinka. Farin cikin da za ka yi, Allah na farin ciki da tuban bawa idan yana laifin ya tuba zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne, mai tausayi ne. Idan mutum zai aikata wani zunubi malam, ba kai tsaye Allah yake sa a rubuta zunubin ba, sai an dakata an baka lokaci zaka tuba. Sai sa manzo ce la'ana Allahul mujahirina, Allah ya tsine wa masu bayyana barnansu. Mutum zai je yi barna, ya yi zunubi, ko yi wani zina, ko yi sata, Allah ya rufa masa asiri ba a gan shi ba, sai ya dawo majalisansu ya zo yana taɗi, ai yayi zina da wance, ai ya shafa wance, ai yayi kaza. To Allah ya tsine masa albarka. Da yayi shiru ya tuba zuwa ga Allah shikenan. Allah kenan. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka babu shakka Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan tuba kuma yana yafewa. Shi yasa Allah ya ce walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Idan ka tuba, ka yadda ka yi tuba tawbatan nasuha, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Mummunan zunubin da kai na shekara 5, Allah kan juya zunubin ne ya zama lada.
Allahu akbar.
Saboda Allah yana so ka je aljanna ne. Allah baya so mu tafi wuta. Allah baya so mu tafi wuta. Amma duk da haka sai ka samu wanda mene ana Allah na jawo shi na cewa taho ga aljanna, yana cewa sai ya ɗanɗana wutan ya ji. Allah ya kiyaye. Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka ya ƴan uwa, dole ne fa sai mun hada da tuba. Ko kana ganin cewa kai fa Allah ya tsare ka daga fitintunin zamani, dole ka tuba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama baya aikata zunubi, amma kuma ya ce inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksara min 70 marra. Manzo Allah ya ce a kowane rana nakan nemi gafaran Allah sama da so 70. Sama da so 70 malam. Yawa, to ka nemi gafaran Allah ba ta hanyar riya ba. Yayin da mutum ya zauna yana yawo da tarbi, kuna taɗiwa yana jan tarbi haka, wannan munafurci ne da aikin riya. A to ai abu ne sananne, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni Fi jawfihi.
Fi jawfi.
Bai isa kuna taɗi kuma na jan tarbi ba, ƙarya yake yi. 419 ne kawai. Eh mana Allah sufi 419 ne. In ba 419 ba malam, kuna taɗi da mutum wai kuma yana jan carbi, yana jan carbi, yana jan carbi ne. Ai ƙarya yake yi. Dole sai dai yi ɗaya, ko ya yi zikirin ya rabu da taɗin da kuke yi, ko kuma ya yi taɗin ya bar zikirin. 419 ne kawai. Saboda ba mu mutumin da Allah ya sa masa zuciya biyu a cikin ransa. Yawa, a baka ji shugaban makaryata ba ne da ya fito ya ce wai malaminsa wai a lokaci guda yana zikiri ana taɗi da shi, ko kuma na tilawan ƙur'ani wai. Eh, shugaban makaryata, profeso makaryaci kenan. Shine Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni Fi jawfi.
Fi jawfi.
Babu wani mutum da Allah madaukakin sarki ya sa masa zuciya biyu a ransa. Ka san su ƙarya a wajen su halal ne, yan ɗariƙa dillalai sharri, yan ɗariƙa dillalai sharri, su ƙarya a wajen su halal ne. Yawa, to saboda haka tuba zuwa ga Allah akan yi ne ta hanyar da Allah ya yarda da shi, ta hanyar da manzon Allah ya koyar. Tuba zuwa ga Allah, ya tawwabu tuba alayya, yi addu'a, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira fala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Addu'o'i ne wanda annabi ya koyar na neman gafara. Shine kana buƙatar mizanin kai cika kuma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manzo Allah ya ce kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Sai ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Habibatani ila Rahman, Allah na son su, su ma suna son Allah. Kalmomi shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To kaga wannan shine abin da sunna ya koyar, abin da Allah madaukakin sarki ya koyar kenan, akan cewa mu tuba zuwa gare shi. Idan mun tuba kyakkyawar tuba, Allah zai canja mana ayyukan barna da kai. Kada ka ce a'a kana cikin wani barna ba za ka tuba ba. A'a, ka tuba duk yadda ka kai da barnanka, ka tuba, ka bar abin, ka sallami abin a cikin rayuwanka, Allah zai yafe maka. Muna sanar da labarin mutumin nan wanda ya kashe mutum 99, ya zo yana bukatan zai tuba. Sai ya je wajen wani malami. Da ya je wajensa sai ya gaya masa 99, ya ce eh. Ya ce ta, ya ce ai ina, ai kai ka gama tashi, ai ka gama tashi a aiki. Saboda haka yi gwada masa ai babu wani maganan tuba, ai ka kashe mutum 99 ka ce wai ka zo maganan tuba. Ya ce ba maganan tuba. To sai shi kuma makashin sai ya zara wukansa ya cika na 100 da shi. Kaga daɗin ƙirge sosai. Saboda haka dai Allah Maɗaukakin sarki yawanki zuciyarsa da ya tuba ɗin, ya kama ya je wajen wani malami ya masa bayani akan cewa to gashi abin da ya faru. Sannan wani malami ya gaya masa, shi kuma ya cika na 100 da shi. Ya ce duk wanda ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, ya ƙarya ya maka. Amma shawari nake baka, kana cikin gari ne wanda yake akwai barna, ka kashe mutane da yawa, ko ka bar aikin sara sukan da kalare da dabancin da jagaliyancin, to zai iya yiwa waɗanda ka soki kannansu ko ƴaƴansu ko ƴan dabansu za su zo suna neman ka, sai ka sake komawa ruwa. Saboda haka ka bar garin, in ka tuba ka bar garin. Kuma haka aka yi. Saboda haka lokacin sai kama hanya, bai ma tuban ba, sai kama hanya zai tafi, zai bar gari ne, amma akwai niyya mai kyau a zuciyarsa. Saboda duk abin da zaka yi shi ka kyautata niyyarka da niyya mai kyau ka da yi. Ya kama hanya yana tafiya, ya bar wannan garin bai isa can ba, sai Allah ya karɓi rayuwarsa wajen, sai ya faɗi ya mutu. Shi yasa idan aka ce maka mutum yana so zai yi wani abu, ko mutum ya zo ce zai musulunta, ko ya ce zai tuba, kar ka bashi jinkiri a lokacin, ba shi hanyar da zai tuba. In ya zo ce maka zan musulunta, ce masa to karɓi kalma ka musuluntar da shi. Dan ta iya yiwa kuna ba da ga halaba maki ya rasu. Haka na faruwa. Ta iya yiwa Allah ne ya buɗi zuciyarsa, ta iya yiwa ya samu rahaman Allah. Saboda haka sai mala'ikun rahama suka zo, na azaba suka zo. Wayannan suka zo suna nasu ne, wannan suka zo suna nasu ne. Mala'ikun rahama sai aka ce ai Allah ya ce to a irga kilometers din inda ya bari da inda zai ji. Sai aka samu ya baro inda can garin da inda ya saka kafa a can bai fi zira'i ɗaya ba, su malamai suka ce shibiri ɗaya. Sai Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Kaga niyyarsa ta ƙwarai ce ta sa ya samu rahama, aka sashi a aljanna. Saboda haka malam, a kyautata niyya mai kyau. In mutum na wani laifi ya ji tsoron Allah ya bari. Hanyoyin neman mutum akwai haramun, ka ji tsoron Allah ka canja. Hanyoyin neman ka akwai bakar kasuwa, ka ji tsoron Allah ka canja. Zalunci aikinka ne, ka ji tsoron Allah ka gyara halinka. To ya kaga Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya albarka wa rayuwarka. Duk abin da ka saka gaba sai kaga abin ya zamo alkhairi, kuma Allah ba zai sanya kunci a cikin rayuwarka ba. Duk mutumin da yake kiyaye dokokin Allah zaka ga a nitse yake. Allah ya sanya nutsuwa a cikin rayuwarsa, ko na da shi ko bayi da shi ba za ka iya ganewa ba, saboda Allah ya riga ya shiga cikin lamarinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komi. Allah Maɗaukakin sarki shine mai iko akan komi da kuma kowa. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu. Na'am.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Na'am. Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai wannan annabi, jahidil kuffara wal munafiqin. Allah ya ce ka yaƙi kafuran Makka bisaifi, da takwabi, hatta yaslimu, har sai sun musulunta. Wal munafiqina, ka yaƙi munafiƙai ahali Madina, mutanen garin Madina, su da takwabi? A'a, bil lisani, da harshenka. Wazzajiri, da musu mene, da tsawatar musu, wal wa'idi, da kuma gaya musu azaban Allah. Shi munafiki ba takwabi ake sa masa ba. Shi harshe ake amfani da shi. A lallasa shi da harshe ya fahimci duk munafurcin da yake an sani. Ina ba ta an gane. Shi kuma kafiri fa idan ya ƙi, to shine ake ɗaukan takwabi a kansa. Saboda haka shi yasa duk lokacin da Umar ya tashi, wani ya haddasa munafurci a mene wa annabi, in Umar ya tashi ya zara takwabi, da'ani adrib unqa hadha munafiq, sai manzo Allah ya ce a'a, bashi, li alla yaqula nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, sai saboda kada mutane su ce lalle annabi Muhammad yana kashe mene, sahabbansa. Saboda haka su kafurai ake sawa mene, wa takwabi idan an cika sharuɗan yaƙi da jihadi. Saboda wal jihadu baqin ila yawmil qiyama, jihadi na nan har zuwa ran tashin alkiyama, amma sai da sharuɗansa da dawabit ɗinsa, ba da hauka da ta'addanci da kashe da dasa bom a masallaci da sunan jihadi ba, da dasa bom a coci da sunan jihadi. Wannan ta'addanci ne. Yawa, ta'addanci ne wannan. Shine a yaƙin musulunci idan mutum ya fito ya shiga cikin cocinsu ya ɓuya, shari'a ta hana ka bi shiga je ka jawo ka mene, ka kashe shi a ciki. Musulunci kenan. To wannan masu ƙaryan jihadin musuluncin, masallacin ma ba su bashi ba. A masallaci, masallatai yana suke dasa bom ya tashi mutane da sunan addini. Ta'addanci ne wannan. Abinda muke faɗa kenan, muke sake faɗa kullun, ta'addanci ne wannan. Wannan ba addini ba ne. Yawa. Saboda haka kristocin Najeriya, shi yasa malam an cuce su wajen rashin gaya musu wai menene addinin musulunci na gaskiya, da sunan ɓata masa suna. Ko jiya nake faɗa, nake cewa ka duba ka ga irin rashin adalcin da ake wa musulmi a duniya. Yanzu ga Iran tana faɗa da Isra'ila. Isra'ila ita ta takali Iran ai, idan ta fara kashe musu shugaban ƙasa. Saboda haka shi yasa yanzu sun yi intiƙami. Tel Aviv sun mai da ita tamkar makabata, shine sun rugurguza su. Tama idan aka tashi magana sai a ce musulmai 'yan ta'adda ne suna yaƙi da su. Kar ka manta duk irin ta'addancin da Trump ya yi na kashe mutane, da yadda suka wargaza, da abin da Obama ya yi a Libya, yadda suka kashe musulmai, babu fa wanda ke ce kiristanci ta'addanci ne, saboda Trump kirista ne, Obama kirista ne, America kiristanci take karewa. Tamam, me yasa ba a faɗan haka? Mental conquest ne malam, gazuwul fikri ne. Saboda su ne suke da ƙarfin media, su suke da BBC, suna da damar su ce muku 'yan ta'adda a yada. Suna da Voice of America, su suke da daman wannan, su suke da DW, suke da daman wannan, su ce muku 'yan ta'adda ko musulmai. Ko da fa wasu tsiraru ne a cikin musulman wanda ma ba su fahimci addini akan musuluncin ba, su suke zuwa suke ta'addanci. Faɗan da suke ya saba wa musuluncin, yaƙin su ba irin na musuluncin ba ne, ba su bar musulman ba. To duka wannan za a ce menene? Za a ce wai musulmai ne suke yi, ya ce musulunci ne dan ta'adda da musulmai. Amma kuma ka duba irin IPOB, irin rashin mutuncin da suka yi a Najeriya, adadin mutanen da suka kashe, da Hausawa da wanda bai yarda da gwamnatinsu ba, amma har a yau babu wanda yake jingina IPOB zuwa ga Kiristanci. Babu malam. Kuma Kiristoci ne, Kiristoci ne. Ka duba irin rashin mutuncin da Biram suke yi a Jos, mutum nawa suka kashe, amma ba wanda ya ce addinin Kiristanci menene, addinin ta'addanci ne. Me yasa Kiristocin Najeriya ba sa yin adalci wa musulman Najeriya wasu lokuta? Me yasa wasu tsiraru waɗanda ba su fahimci addinin ba, ba su gane shi ba, ba su san inda ya dosa ba, su ne ake amfani da su ana zagin musuluncin? Ku kuma naku suna yi, suna yi. A Enugu wani irin ta'addanci ne ba a yi wa musulmai ba? Yan arewa an ce kiristanci ne yake yi. Yawa. Saboda haka ya kamata mu zama masu hankali, mu zama masu sanin ya kamata, mu zama masu hankali, masu sanin ya kamata.
Musulunci wallahi ba addinin ta'addanci ba ne. Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne ba. Yawa. Iyaka kawai dokin mai baki ne fi gudu da sharri da ake mana iri-iri. Duk wanda ya ebo ya yabo shirmensa, musulunci zai yabawa. Musulunci zai yabawa. Saboda haka addinin musulunci bai karanta da ta'addanci ba. Yakin Boko Haram da suke ba yaƙin musulunci ba ne. Ba yaƙin musulunci ba ne. Yawa, ba yaƙin musulunci ba ne. Babu inda aka ce maka kaje yaƙin musulunci ka dasa wa musulmi bom a masallaci, babu wannan. Babu shi. Ba inda aka ce ka je yaƙin musulunci dan uwanka musulmi ka kashe shi, ka hana shi zaman lafiya, ka daga shi a gari ka kore shi, musulmi da garinsa ka kore shi. Ai na ka koyar da wannan? Ba inda ka koyar da wannan. Yawa. Saboda haka yadda suka addabe mu, suka yi sun ma addabi musulman fiye da yadda suka sa kiristocin a gaba. To kuma sai ya zo ce wai musulunci ne wannan? Ba musulunci ba ne. Wala ba musulunci ba ne. Shine. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka Allah yake faɗa wa annabi a nan wajen, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ya kai annabi ka yaƙi wa wato ainihin kafurai wal munafiqina da kuma munafukai. Munafukai da harshe ake mene ake yakan su. Waglus alaihim ay washdud alaihim kilal fariqain, dukkaninsu ka lallasa su. Wayannan a lallasa su idan sun ɗauki makami, wayannan a lallasa su da zance. Duk lokacin da suka zauna su dinga jin kaman suna kan kaya. Yawwa, to haka ake wa munafiki. Shi da kanshi ya tsargu da kansa, duk inda ya je ma har ya dinga ba da labarin kansa har a gane shi munafiki ne. An gane wannan? Bil qawli wal fi'li, da aiki da kuma qauli. Allah ya ce wa ma'awahumun nar, kuma sakamakon su shine wuta. Ai masirul kafirin wal kuffar wa ma'awahum jahannam, sakamakon su shine wuta. Sai Allah ya ce wa bi'sal masir, tun da wannan makoma, tir da wannan makoma. Shine sai suke cewa Ibn Abbas ya ce saru ila jahannam, dukkanin waɗannan kafirai da munafukai in ba su tuba ba makomansu shine ina? Wutan jahannama. Allah ya kawo wannan ayan sun makhawwafa Aisha wa Hafsa li izaihim annabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kawo wannan ne domin ya tsoratar da wa Nana Aisha da Nana Hafsa saboda fasa sirrin annabi da suka yi. Sun masa ba daidai ba, sai Allah ya kawo wannan ya tseratar, ya mene, ya tsawatar musu, sai ba su labarin wa matayen annabawa guda biyu, matan annabi Nuh da matan wa annabi Lut. Matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu su biyu, Nana Aisha da Nana Hafsa su ne waɗanda suka mene, suka fitar da sirrin annabi. Sai Allah ya ba su misalin mata guda biyu waɗanda suka saba wa annabawa, amma tarayyarsu da annabawa bai amfane su ba. Kaman Allah na isar da wani sako ne, idan ba ku gyara kuka daina fitar da sirrin annabi ba, to tarayyanku da shi ba zai muku amfani ba. Kun gane abu? Shine. Amma ba Allah yana nufin cewa shikenan Nana Hafsa da Nana Aisha dukkaninsu sun taɓe ba, a'a ba haka ba ne. Gargaɗi ne da jan kunne da Allah yake yi. Wannan gargaɗin kuma Allah na yi ma kowa, babu wanda Allah ke ragar masa akan maganar gargaɗi. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Haka Allah yake faɗa. Allah yana tsoratar muku da kansa. Saboda haka ko annabawa akwai inda Allah madaukakin sarki idan suka yi ba daidai ba, Allah kan iya mene? Allah kan iya gwada musu ishara don su dawo kan daidai. Dubi annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alai wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya fita ba tare da umarni ba, Allah sai da ya jarabce shi. Annabi kenan fa. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam akan ɗansa da ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Me Allah ya masa? Gargadi Allah ya masa. Allah ya ce masa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Sai Allah ce fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Kaga Allah na gargaɗi wa annabi Nuhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yayi kuskure akan qadiyar Ibnu Ummul Maktum, Allah sai da ya gyara masa.
Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira. Faman sha'a dhakara fi sufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Allah yi gargaɗi akan wannan, yayi gyara wa annabinsa. To saboda haka ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya mene ya masa gyara. Yana ba ta an gane. Ko wannan na gwada annabawa ba abokan Allah ba ne. Wannan na gwada annabawa ba wai ka faɗa da ka faɗa Allah da Allah suke ba. Annabawa ba wai ƴan uwan Allah ba ne yanda wasu jahilai suke ɗauka. A'a, annabawa bayin Allah ne. Bayin Allah ne. Yasa Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan wa min wara'i hijab. Duk wani da ka gani in Allah zai yi magana da shi sai dai ta hanyar wahayi. Allah ya sanya shamaki tsakaninsa shi da shi. Yawa. So saboda haka lalle ya kamata mu gane ƙwarai da gaske Allah madaukakin sarki na da iko da daman gargaɗi. Saboda haka sai Allah da ya kawo wannan gargaɗin, to zai kawo labarin wasu mata. Kamar Allah na gargaɗi ne wa Nana Hafsa da Nana Aisha, kar ku zamo kwatankwacin irin wa'ancan matan. A Allah ya gabata cikin me iliminsa, ya san Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san Nana Hafsa ba za ta taɓa zama irin matan Annabi Lutu ba. Allah ya gabata cikin iliminsa, ya riga ya san Nana Aisha ba za ta taɓa zama irin matan Annabi Nuhu ba. To amma me ana tauna aya ne? Ana tauna tsakuwa ne wai dan aya mene? Dan aya ta ji tsoro. Ina fata an gane, saboda kamar yadda Allah ya zabi annabi haka ya zabi me? Matan annabi. Sai dai matan annabi sukan iya kuskure, amma Allah bai taba haɗa wani annabi da mace fasika ba. Matar annabi tana iya laifi, tana iya me? Tana iya zunubi, tana iya kuskure. An gane? Tana iya zama ma Allah ya jarabce shi ya zama imanin ta na mene? Yana kai kawo. Amma Allah bai taba zaɓen annabi ya haɗa shi da matarsa kuma ta zama mazinaciya. Ba wani annabi mai wannan. Ku gane wannan. Ba wani annabi da Allah ya mene ya jarabce shi da cewa matarsa mazinaciya ce, babu. Amma ana iya samun annabi sai Allah ya jarabce shi da matarsa ta zamo tana yin mene? Tana laifi, ko ta kasa fahimtar da'awarsa. Dan Allah ya gwada masa shi ma bai isa ya shiryar da ita ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da gwada masa shiryan ba hannunsa yake ba, iyaka kawai shi mai wa'azi ne. Kun gane ai? Yawa, idan mutum bai gane wannan ba, za ka je ka cakuɗa wasu abubuwa waɗanda ba sa haɗuwa. Allah ya ganar da mu. To saboda haka shine Allah yanzu zai buga misali. Allah ya ce wa daraba Allahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Na'am. Na'am.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa daraballahu mathalan. Allah ya buga misali, ya buga misali ne mawane? Wato ainihin matayen annabi domin su ɗauki izina. Wa daraballahu mathalan ay bayyana Allahu mathalan. Allah ya buga wani misali wanda ya bayyana shi, ya fito da shi a fili. Sifatun lilladhina kafaru, siffan mata waɗanda suka kafirce, bil mar'atainil kafirataini, mataye ne guda biyu waɗanda suka kafirce wa Allah. Imra'ata nuhin, su ne matan annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wa hiya wahila, in sunanta ya tabbata, malamai suka ce sunanta wahila. Wa imra'atu lutin, da matan annabi Lut, wa hiya wa'ila, ita kuma sunanta wa'ila in ya tabbata, dan ba annabi ne ya faɗi sunayensu ba, an samu ne cikin Isra'iliyat. Kanata tahta abadaini min ibadina salihain, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu guda biyu, min ibadina, daga cikin bayina inji Allah, salihaini ai mursalaini, dukkaninsu annabawa ne. Fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, ai fa khalafatahuma, fa khalafa Huma fiddini, sai suka saba musu a cikin addini. Wa azharata al-imani bil lisan, sai suka bayyana imani akan harshen su kawai. Wa asrata an-nifaq bil qalbi, sai suka bayyana munafurci a cikin zuciyarsu. Kar ka yi mamaki, kar ka yi mamaki dan kaga malami ya zama munafiki, babu mamaki ba ne. To mace ta zauna ƙarƙashin annabi ma tana munafuka. A'a, ƙarshen ai ƙarshen karewanta kenan. Saboda kar ka yi mamaki na ce maka malami ne amma munafiki ne. Ya je yayi ilimin hadisi, ya yi ilimin qur'ani, ya dawo amma a munafiki ya kare. Kar ka yi mamaki. Yawa, in tarin ilimi ne, matar annabi kullun dai a ɗakin ta ake saukar da wahayi, amma ta zama munafuka. To kai kuma ka isa kai mene? Ha? Walam takhuna bil fujuri li'annahu lam tafjur imra'atun nabiyyi qattu. Kaga ya kawo, ya ce matan nan guda biyu ba su taba ha'intan mazajen su ta hanyar yin zina ba, saboda ba wani annabi da Allah madaukakin sarki kan jarabce shi da matarsa ta zama mazinaciya. A'a, ba wannan. Sai dai su zama munafukai, ba su yi imani na gaskiya ba, wannan kuma daban. Sai ce rabbi bubli indaka, oke, a'a ko falam kana ta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma, falam yughniya anhuma ay lan yanfa'ahuma kaunihima tahta abdaini salihaini, bai amfanar da su ba kasanto su suna ƙarƙashin wayannan annabawa guda biyu. Min azabillahi, daga azaban Allah. Salahu zawjaihima, kasancewan mazajen su mutanen kirki ne, ma'a kufrihima, lokacin da suka kafirce, to kasantuwan mazajen mutanen kirki bai amfana da su ba. Sai Allah ya ce musu waqila dkhulan nara, ai a ran tashin alkiyama Allah zai ce musu udkhula annara, ku biyun matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu, ku shige wuta, ma'ad dakhilina, tare da yan wuta, tare da yan wuta, ku shige cikin wuta tare da yan wuta. To wace ce matan annabi Nuhu? Matan annabi Nuhu, lokacin da annabi Nuhu ya zo yake da'awa, idan ya fita ya je ya gama wa'azi, ita take biyowa baya ta dinga ce musu mahaukaci ne fa. Shi yasa dole ka yi ta addu'a a kowane irin hali ka samu kanka, Allah Maɗaukakin sarki ya baka mata na gari. Ko da awa kake so ka yi, in ba Allah ya haɗa ka da mata na gari ba, wani lokaci da awan ba zai yiwu ba. Dan kana gini ne suna rusawa. Shine. To wannan ya zame ma izina, kar ka ga malami yana ta ƙoƙarin al'umma su gyaru, matansa sun ƙi gyaruwa, sai ka ce to me yasa shi ma bai iya gyara gidansa ba, ya zo yana magana wa mutane? Ah, to annabin ya iya gyara matansa ne shi? Ah, shi fa malami karatu yayi, wannan kuma annabi ne turo shi aka yi, aka jarabce shi da matan alaji. Eh, akwai abin da mutane ba sa ganewa. Kaunin kasancewan wa'azi, a ce wai ba za a yi wa'azi ba sai idan kwata-kwata baka aikata wani aiki kai, wannan ba ka'ida mace mutsari da Allah bai saukar da wannan ba. A'a, shi mai wa'azi, kasancewansa mai wa'azi jarrabawa ne a gare shi, dole sai yayi. Amma kuma hakki ne a kansa, dole ya kiyaye abubuwa da yawa. Amma Allah bai kallafa masa yanzu duk wani wa'azin da kai akan haramun ba ne to dole sai ya zama baka aikata abun ba. Ai baka isa ba, ka zama mala'ika kenan. Mala'iku ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma da ka samu malamin ku a matsayinsa na dan adam ajizi ne. Amma abin da ake gudu shine ba a buƙatan malami ya zama mazinaci, to wannan kuma ya zama wani abu na daban. Malami ya zama ɓarawo, wannan ba kuskure ba ne, ya zama iya shege a jikin malami. Kun gane ai? Yawa. Wannan ya zama wani abu na daban. Manya-manyan laifuffukan da mene la mahalata fihi, wa'anda kawai kowa ya riga san fajirci ne wannan. Yawa. Amma ba abun mamaki ba ne malami yana wa'azi, yana ƙoƙarin nusantarwa, amma ya kasa ladabtar da matansa, wannan zai iya fin ƙarfinsa. Malami wannan ya fi ƙarfin shi ne, jarrabawa ce. Malami ne yana wa'azi, yana ƙoƙarin ƴaƴan mutane su gyaru, amma kuma ɗansa ya rasa yadda da ɗansa, jarrabawa ne. Kun gane abin ai? Yawa. Malami ne yana wa'azi, yana kaza, yana kaza, amma baya zina, sai dai kuma Allah ya jarabce shi. Bai cike matansa ba, yana da gurbin mata biyu, amma kuma yana da rawan ido. Yau ka ji shi da wancan bazauran ya je neman ta, ba fasikanci yake zuwa ba.
A'a, shi dai Allah ya jarabce shi da ya ji wata 'yar farar mata zai je yi ƙoƙari, ba zaura ne, sai ya nemo ta ko ya aura, ko auren ya gagara ya ƙyale ta ya tsallaka wajen wata. Wannan jarrabawa ne zai iya samu, malami zai iya samun jarabtuwa a cikin wannan. Amma jarrabawan zina ba uzuri ba ne a wajen malami, fasikanci ne wannan. Ina fata kun fahimta ai. Wayannan kurakuran ana iya samun malamai su afka ciki. Kar ka ce malami so kake ka gan shi surfatan kamar mala'ika, ba zai yiwu ba. Shi ma mutum ne irin ka. Yadda idan ka ga faran bazaura take burge ka, to shi ma haka halata iya yiwa in ya ga faran bazaura yana bukatan aurenta zai je ƙofar gidansu. Kar ka ce hira kuma haddasa malam. Eh, ofisa, ka san mutane suna cakuɗa abubuwa ne fa, ba sa ganewa, ba sa ganewa.
Bambance mana.
Yawa, ba sa tantancewa. Yawa, malami yana zana a ƙofar gida ya ga wata masha Allah ustaziya da hijabin ta har ƙasa, kuma na buƙatan ƙarin aure. Ya je ya sha kwana ta daban, ya dinga binta yadda ya je ƙofar gida ka ce kaga fa su malam, wallahi wallahi malaman da ma fa su ma fa sai a hankali. To ustaz yana buƙatan ƙarin aure kuma ya ga ustaziya ya bi ta har ya je ya ga gidansu, kuma ka zo ka ce wai malamai sai a hankali. A shi malami shikenan ya ka ce maka mala'ika zai dawo?
Na'am.
Eh, a ramma.
Gaskiya ne.
Ai bai yiwuwa. Yawa, so akwai abubuwan da kana iya samun malami da shi wanda kurakurai ne wanda su ba laifi ba ne na zunubi. Yawa, kana iya samun malami mai rawan ido wajen neman macen da zai aura, abin da yake zama aibi laifi ya zama fasiki. Amma yana iya yiwa yana neman aure ne, zai cika na huɗu, zai cika na uku, jibi ka gan shi da wancan bazarar, ya je ya jarraba ga ba zai yiwu ba, ya tsallaka wajen, ce ka shekaran jiya fa na ga malamin na anguwanmu, yau gashi kuma ka gan shi ta can wajen ya je gidan wata. Yana ta tantancewa ne.
Ko Allah ya jarabce shi da matan ba su zama malam.
Ko Allah ya jarabce shi da matan in ya auro mutanen banza ne. Ka san akwai jarabawa da wasu malamai suke samu. Zai ga gida ne sai a masa dodorido. Uban yarinyan ka ga ustas ne malam masha Allah, ka je ka gama sakewa sai ka auro ta kawai ta zo ta nemi wargaza ma gida. To sai ka samu malami Allah ya jarabce shi da aure sake, ya auro wancan ya saka, ya ga zaman ba zai yiwu ba, ya auro wancan ma ya gagara. To irin wannan jarrabawan ana iya samu tsakanin malamai, ana samun sa.
Ce kuma malami.
Malamai masu karantarwa sai ka ji ana ce ai malami ne, ai kaza kaza. A to sai aka iya idan shi malami ne. Ya auro mace ya ga ba zai iya ba, tana neman ta sa masa hawan jini, sai ya zauna ta kashe shi saboda shi malami ne. Kar ku ce yana aure sake. Eh malam. Bayan ga annabi ya ce akwai addu'o'i guda uku wanda Allah baya karɓa ma? Akwai addu'a uku Allah baya karɓan su, ko ka zo kana nafila Allah baya karɓa. Mutum daga ciki akwai mutumin da a atahu Allahul mala, Allah ya bashi dukiya, sai ya zo ya ɗauki dukiyan nan sai ya buɗe, masalan sai ya ɗauki dukiyarsa sai ya buɗe shago ma wawa. Wawa, sai ka zo ka buɗe masa shago ka saka jari 200,000, ko lissafi bai iya ba sai ka taya shi, kuma sai ka bashi a matsayin yaron shago. Sai ka koma kana addu'a masallaci, Allah ya riƙa muku shagon ku. Ka jira ka bashi wata 6 ka gani shagon za ta ci gaba. Ha, saboda haka ka nemo mai wayo ka zo ka saka. Mutumin da ko lissafi ba iya riƙewa, ka zo ka buɗe shago ka ajiye shi, kaga kawai yaudaran kai a ciki. Yawa. Mutum na gaba shine manzo Allah ya ce rajulun lahu imra'atu su'in, mutum ne da Allah ya jarabce shi da mace mai bakin hali, ba ta da hali mai kyau, ya ga ba zai iya ba zama da ita ba, ka sallame ta. Wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi, in kun rabu Allah ya hada kowa da rabansa. A sai ka ki rabuwa da ita, ka san halin ku ba ɗaya ba, ta zage ka, ta zagi mahaifiyarka, in ka bata mata rai da ku iya fitowa kana malami kuna da kuwa har ƙofar gida, duk ku tara mutanen anguwa ana to malam hiri Allah ya kiyaye. Kuma wai sai ka zo masallaci kana nafila Allah ya shirye ta. A'a malam, ba matar zaman ka ba ne. Sallame ta ta kara wuta, ta je ta nemi dan tasha irin ta.
Kenan.
Kawai. Shine. Kuna jin wannan maganar malam?
Na'am.
Mutum na uku, dukiyarka, mutum ya zo ya karɓi bashinka, ka je ka karɓi kudinka, ya karɓi bashinka naira 20,000, ya baka kudinka, ka bi ka bi ka ki, ya ki ya baka, sai ka zo kana sallar nafila a masallaci, Allah ya sa ya baka kudinka. A'a, ai ta yaya zo ya karɓa? Sallah kai ka bashi?
Ya zo ne ya karɓi kuɗinka, yanzu ya ƙi ya baka kuɗinka, haɗa shi da 'yan kwamiti su zare ma kuɗinka. Kai shi wajen 'yan sanda, kai shi civil defense a matse shi, ko a katange account ɗinsa, kuɗinsa na shiga a cire ma kuɗinka. Amma ka zo na fila kana ta sallah a masallaci, Allah ya cire ma kuɗinka, aikin banza kake yi. Wannan hadisi na cikin al-Musnad Imam al-Hakim. Yawwa, karatun ya fita fes ko su?
Na.
Yawwa, to saboda haka ya kamata mutane su dinga tantance abubuwa. Yawwa, akwai abubuwan da mutane suna sa su a mizanin da ba haka suke ba. Yawwa, saboda haka malami, Allah bai kallafa wa malami dolan dole sai ya toshe duk wata hanya ta zunubi shi baya yi tukunna kafin tukunna ya fara wa'azi ba. A dinga ganewa. Amma wayannan manyan abubuwa kaman sata, kaman zina, malami bai da uzuri. Yawa, bai da uzuri akan wannan. Amma irin wayannan ƙananun abubuwa wanda a matsayinsa na ɗan adam zai iya afkawa ciki, ko abin da bai isa iya hana kansa ba ko iya gyarawa da kansa ba, rashin tarbiyyan yaro, ya yi iya bakin kokarinsa ya sa yaron a makaranta, ya lura da shi, abin ya zama jarabawa a wajensa, yaron ya zo ya zama ɗan shaye-shaye, ko yaron ya koma na bin mata. To me alakan bin matan ɗansa da da'awar da yake yi? Ba shi da alaka da ko ɗaya. Yawa, ya yi iya nashi abu ya gagara, shikenan, jarabawa ne. Allah kuma na jarabtar malamai da yawa da irin wannan, dan ya gwada musu cewa mene, baka isa ba ka iya shiryar da wanda kake so ba. Ga ɗanka nan amma ya fi ƙarfinka, ga matarka ta fi ƙarfinka, kana ji kana kallo. To idan mace ya kasance ba zina take yi ba, to kana da dama in Allah ya jarabce ka da santa, kaga da ka iya haƙuri ka jure, to sai ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da zama da ita haka. Shine za ka iya jurewa. Amma dai ka sani irin wayannan fa addu'a bai gyara su. Ka san wannan halinta ne, ba za ta canja ba. Allah ya ganar da mu. Saboda haka shine abin da ya kamata mutane su sani. To matan Annabi Nuh haka take masa. Matan Annabi Lut ita kuma jakadiya ce ta isar da sako a lokacin da aka yi baki a gidan Annabi Lutu. Mutanen Sardum bin maza suke yi. A innakum lata'atuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Suna bin maza ne. To ita jakadiya ne, da ta ga baki sun zo gidan Annabi Lut, sai ta tafi ta je ta gaya musu akwai baki fa, maza sun zo, a zo a kama su da ƙarfi, a je a yi liwati da su. Abin da take masa kenan. Munafuka ne, kuma shi bai san aikinta ba kenan. To kaga wannan jarrabawa ne Allah ya jarabce shi da mene? Da mace mai hali irin wannan. Mace mai hali irin wannan. So amma kaga daga baya Allah madaukakin sarki ya halakar da wayannan mata din. Amma su annabawan sun zauna tare da su, sun yi hakurin zama da su har Allah ya kawo ƙarshen su. So kenan akwai abin da ake dubawa. Ka zauna da mace, sai zamana akwai su kurakurai da take maka, ta tara, kuma kana da awa ko kai wato ainihin annabi ne, ka jira Allah ya kawo ƙarshen ta. Kana da awa, malami ne kai, in ka sake ta akwai sirrukan da ta shafi rayuwarka da ta je ta fasa a wani waje, wanda personality ka ne wannan. To sai ka yi hakurin zama da ita haka, ta ci albarkacin 'ya'yanta, ta ci albarkacin zamantakewan da kuka yi kafin Allah ya mene, ya ɗaukaka ka. Amma in ya zamana za ta yi abubuwan rusa addini wanda ba za ka iya jurewa ba, duk abin da zai faru ya kamata ka sallame ta tafi abinta. Wannan shine fikihu. So yanan abubuwan akan dube su, shi yasa dole dukkanin malami mai da'awa ko mai wa'azi sai ya tsaya ya tantance in za ka yi aure. Ina ba da shawari ne wa matasanmu masu wa'azuzzuka a cikin unguwanni da masallatayya. Matukar kana da'awa, kar ka raina kanka. In za ka yi aure, ka tsaya ka tantance makomar matar da ka aura da makomar da da'awarka. In ba haka ba, ato kana tafiya tana rusawa, kana tafiya ne tana rusawa. Haka abin yake. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan dai jarrabawa ne wanda Allah madaukakin sarki kan yi mawa ne, ya yi wa annabawa, ya yi wa wasu malaman. Shine ya yi wa annabawa, ya yi wasu malamai. So, to Allah madaukakin sarki ya mana jarrabawan da za mu iya ɗauka. Wasu kuma zaka ga Allah madaukakin sarki kan yi albarka wa iyalansu. Kaga malami ya aifi 'ya'ya sama da 40, amma dukkaninsu Allah ya sa musu albarka. Wannan na sa faruwa. Wani Allah na masa baiwa da irin wannan.
Ne duk sai ka samu duka nagari ne, daga mahaddata Qur'ani sai masu aiki, ma'aikatan gwamnati, injiniyoyi da sauransu. Haka da aka gani. Wani kuma da aka samu ba ma malamin ba ne, amma yana da yara sama da 50, kuma duka nagari ne, kowa da sana'ansa. Allah bai jarabce shi da ɗan shaye-shaye ba ko guda ɗaya. To haka ne, haka Allah yake lamarinsa. Kuma ba a ce masa dan me yasa yi haka, baka isa ba. Allah ya mana jarabawan da za mu iya ɗauka, Allah kuma ya ba mu ikon ci. Wannan kenan. Sai Allah ya ce waqilar khulan nara ma'ad dakhilin. Sakamakon aikin su sai Allah ya ce su kasance daga su shiga wuta tare da masu shiga wuta. Sai Allah ya ce wa daraballahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya sake cewa wa daraballahu masalan, Allah ya buga misali wato ainihin lillazina amanu imra'ata fir'aun, ga mata waɗanda suka yi imani, ai bimra'ataini muslimataini, mata guda biyu musulmai muminai. Imra'atu fir'aun ita ce imra'atu fir'aun, matan fir'aun, Asiya kenan binti Muzahim. Idh qalat fi azabi fir'aun laha, lokacin da fir'auna yake azabtar da ita, an kai ta aka ce ta yi ta yadda an fir'auna Allah ne take. Bayan ta musulunta ta karɓi addinin Annabi Musa. Haka fir'auna ya sa aka wato ainihin aka hau dutse mafi girma, a wata ruwayan suka jefo ta kasa, wasu suka ce aka soka mata mashi tun daga bakinta sai da ya fito ta al'auranta saboda azaba. Sai take cewa rabbi ibnili indaka baitan, ya Allah ka gina mini wato ainihin gida a wajenka fil janna, a gidan aljanna, likai yahunu alayya azaba fir'auna za'ida, domin in samu sassauci na azaban da fir'auna yake min. Wa najjini min fir'auna, Allah ka tseratar da ni daga addinin fir'auna, wa amalihi da aikinsa, min azabihi daga wato ainihin azabtar da wanda yake mini. Wa najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da ni daga aikin waɗanda suke kafirai azzalumai. Kaga matan fir'aun ita gashi ta zauna a ƙarƙashin mafi sharrin shaƙi, shine fir'aun ya ce ana rabbukumul a'ala. Allah ya gwada maka ƙaddararsa ba wanda ya isa ya canja. Ga wannan ta zauna, ga biyu sun zauna ƙarƙashin wane? Annabawa, amma su sun kasance munafukai ne, duk ba su yi imani ba, wuta ne makomansu. Ga ta ta zauna ƙarƙashin wa? Mafi sharrin al'umma da ya ce shi Allah ne, amma kuma mene? Amma kuma ita tana da imani. To ka gane wani hakki na daban. Ko ka san Asiya matan Fir'aun ta zauna a ƙarƙashin Fir'aun yana ce ana rabbukumul a'la, amma tana masa biyayya na aure a matsayinta na musulma. Yau matanmu da aka ji ne idan ta ce in kaga ta fara bata maka rai, ita ce kai ma baka kaza. Saboda idan miji bayi sayan omo a gida, to da ta jawo ƴaƴansa su raina shi a tsakar gida. Wai me damuwanta shine head to head. Bai sayi omo ba, to ƴaƴansa su raina shi. Bai kawo abinci ba, to da ta gaya masa duk maganar da ranta ya mata. Me dalili? Ranan bai kawo abinci ba. Saboda haka head to head, bai kawo abinci ba, to ba zai ji magana mai daɗi ba. Bai sayi tsintsiya ba, laifinsa ne, tunda tsintsiyar tsakar gidanta ne, to bai isa ya sa ta share a gidan ba. Kaji yadda matanmu suke kenan. Kaga jahilci na damun su. Wannan matan Fir'auna, shi fa cewa ana rabbukumul a'la, amma tana biyayyan aure. To abin da muke faɗa wa mata su gane shine, duk namijin da bai sauke hakkin da ke kansa ba, yi ƙoƙari ki sauke naki, kabarin ku ba ɗaya ba ne. Saboda idan shi yanzu bai sayi omo ba, Allah zai kama shi ne da hakkin bai sayi omo ba. Ke kuma da kika jawo ƴaƴansa suka raina shi, Allah zai kama ki da laifin kin jawo masa raini a tsakar gidansa. Ba Allah ba zai ce a'a tunda bai sayi omo ba shi ya jawo kika yi rashin kunya, to baki da laifi. A'a, kowa li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yana da laifin sa na rashin sayan omo, kina da laifin ki na jawo masa rashin kunya, kina da laifin. Kowa zai ɗauki nashi ne. So lissafin da matanmu ba sa yi kenan.
Mace ne za a wayi gari miji sai ya ga dama ya bata abinci. Laifi yake yi har a wajen Allah, kuma zai ɗauki zunubinsa cikakke ran tashin alkiyama. Za ka ga tana buge-buge, ta sai da manja, ta sai da kaza, ta yi kaza, ta sai da gwanjo, ta cika, ta yi abincin. Kuma in ta yi abincin ta zo ta ci da yaran, kuma ta zo tana gorantawa. Shi kuma gori ƙaulun ma'arufun khairun min sadakatin yatba'uha adha. Shi idan kika riga kika yi gori, Allah baya son gori. Yawa, ya ayyuhal ladina amanu ko la menene la tattabi'u a'a ayan da Allah mai daukakin sarki ke faɗa cikin suratul Baqara akan cewa kada ku bibiyi sadakanku bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Kada ku bibiya da gori da cutarwa. Kin cika kuɗinki ne, eh, ki kika yi sana'an kuɗinki ne, ba hakkinki ne ki ciyar masa da gidansa ba. To amma kin cika, da kika cika kuɗin, yanzu dai ba biyan kuɗin zai yi ba, kin san halinsa ba zai biya ba. To kuma kin zo ki maimakon ki bari Allah ya cika miki ladanki, sai kika biyo da gori da cutarwa da zagi. Kin ga kin yi wahala, kuɗinki ya tafi, sannan kuma ba mene, ba lada, kin rusa kanki. To shine halin da matanmu suke ciki a yau. Mata suna shan wahala, su ne kasuwanni a yau. Maza, saboda wasu mazajen ba sa jin tsoron Allah, da ya kaɗa rigansa gari ya waye ya tafi, shikenan ya ɗauki 1,500 ya bata, ya san gidan 4,000 yake ci, ya za a yi ta ci, ba ruwansa, shi ya tafi abinsa. To yanzu tana buƙatar cikon nan da za ta yi, tana sana'a, tana sai da manja, tana sai da gari, tana sai da kaza, tana sai da gwanjo, za ta cika. To amma fa za ta ga faɗi bakar magana, za ta yi gori, ƴaƴan da ta ɗauko abincin ta ba su, haka ubanku ya tafi kaza ya bar mun. Ina ladan? Haka zai dawo tana zagi, za ne ta bashi abincin in tana son sa. Haka suke. Akwai matan da zaka samu kullun sai ta cika, kuma kullun sai abincin, kullun kuma sai mai gidan ya ci abincin, amma fa za ta yi zaginta, za ta bashi, amma za ta yi zage-zagenta. To ina amfanin irin wannan? Kina wahala, ki bar ladan ki ya cika, ki tura masa aniyansa, ki ci gaba da yin addu'a, ki kuma dinga gaya masa hakkinsa ne, har Allah ya ganar da shi. Shine wannan ga mijin da bayi da shi, shi ba ganganci ya sa ya hana ba. In bayi da shi, kina da shi, ku haɗa kai, ku taimaki kanku da ke da shi da 'ya'yanku, ku raba 'ya'yanku da sace-sace. Ba faɗuwa ba ne, miji ne da yana muku, yanzu ya zo an kai matakin da gida ya yi nauyi a kansa. Ku uku ne matan, 'ya'ya 20 da wani abu. Albashin duka nawa ne? Albashinsa idan ya ce zai ci da ku baya wuce kwana 18, albashin ya kare gaba ɗaya. Kina sana'a, sai ki haɗa, a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe, ku haɗa ku ciyar da 'ya'yanku, ku zauna lafiya har Allah ya buɗa masa. Shikenan, ba wani abu ba ne. To amma wannan gori, wannan bakar magana, wannan zagi da kike yi, duk fa yana tafi da ladan ki ne. Shikenan, kin wahala kuma ba lada. So shi yasa nake tausaya wa iyayenmu mata, wallahi tallahi malam, Allah shi yasa nake tausaya musu. Allah ya shiryar da mu, Allah ya samu dace. To saboda haka dole ne kowace mace ta kiyaye hakki na wato ainihin miji. Ko da mijin yana ba daidai ba, sai ki nemi ladanki a wajen Allah, kamar da Asiya ta nemi ladanta a wajen Allah. Ta ce wa najini min alqawmi zalimin, Allah ka tseratar da ni daga aikin mutane wanda suke azzalimai. Kenan Nana Asiya, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa tana aljanna tun daga nan duniya, Allah ya gwada mata aljannanta. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa kumila minar rijali kathir wa ma kumila minan nisa'i illa Asiyatu imratu fir'aun. Yace maza da yawa sun cika kamala, a cikin su akwai annabawa, akwai salihan bayi da sauransu, amma wa ma kumila minar rijal illa Asiyatu imratu fir'aun minan nisa kai ba a samu wanda suka cika kamala daga cikin mata ba sai dai Asiya matan Fir'aun, wa Maryam binti Imran, da Maryam maman Annabi Isa. A wani ruwa ya ce wa Khadija binti Khuwailid, da Khadija yar Khuwailid matarsa ta farko. Sai manzo Allah ya ce wa inna mathala Aisha ala sa'irin nisa, manzo Allah ce misalin Nana Aisha akan sauran mata ka masalin tharidi ala sa'irin ta'am, kamar misalin abincin sarid ne akan sauran abinci, abinci mai tsada. Abin nufi Nana Aisha tana da daraja, tana da kima, kowace a cikinsu da kimanta. Asiya an gwada mata aljanna tun a nan duniya. Maryam yar aljanna ce, Allah ya ciyar da ita da abincin aljanna tun tana nan duniya. Nana Khadija Allah ya turo daga sama, mala'ika aka turo Ya zo ƙofar gida ya yi sallama, ya ce a ce Allah na gaishe ta. Malam, Nana fa, Nana Khadija, Allah ne ya turo takanas ta sama, Allah ya ce a ce ana gaishe ta. Yau malam, ko gwamnan garinku ne ya haɗa kwambo ya ce a zo a ce ana gaishe ka, ai doranka daban ne.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Doranka daban ne malam, amma Allah ne daga sama ya turo ya ce a zo a gaishe da Nana Aisha, a ce inna Allah ya qara'u alayki salam. Nana Khadija aka ce Allah ya ce yana gaishe ki. Malam, Nana Khadija ta ce Allah ne da kansa ya ce yana gaishe ni? Aka ce mata Allah ne ya ce yana gaishe ki.
Allah.
To kaga ai aljanna wala shakka sosai ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka matan da suka yi wancan lokaci, irin su Nana Asiya, su Nana Aisha, su Nana Maryam, su Nana Khadija, dukkaninsu 'yan aljanna ne. To aljanna na mai aiki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Saboda haka wayannan mata ne masu daraja. To su ne Allah, kaga Allah sai da ya ba da labarin mata mutanen banza, sai ya kawo kuma matan kirki. To matan kirkin ake jingina su zuwa ga Nana Hafsa da Nana Aisha. Matan banzan aka musu tsawatar wa Nana Hafsa da Nana Aisha kar su sake fasa sirrin Annabi, dan hali ne irin na matan da suka zauna da Annabi ba su yi hali mai kyau ba, kar su cutar da Annabi da wani abu. Allah ya sa mu gani. Sai ce wa Maryam ibnata Imran allati
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا.
Na'am.
فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمة ربها.
Bi kalimati rabbiha.
وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Maryam ibnata Imran allati, da Nana Maryam ibnata Imran, yar wani, yar Imran, allati ahsanat farjaha, wanda Allah ai ya kiyaye al'auranta. Allah ya kiyaye al'auranta, ai hafizat farjaha, ya'ani jayba dir'iha min alfawahish. Allah ya kiyaye al'auranta daga alfasha. Fa nafakhna fihi min ruhina. Allah ya ce fa nafakha Jibril fi jaybi qamisiha. Malaika Jibril shine wanda ya zo yayi hura a cikin aljihun mai riganta, bi amrina, da umarninmu. Fa hamalat bi Isa, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata maganan ubangijinta, ai bima qala laha Jibril, abin da Jibril ya gaya mata, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni dan aika ne daga wajen Allah wanda na zo in miki bushara da yaro wanda yake tsarkakakke. Wa kutubihi, kuma ta gaskata wa bi kutubi at-taurat wal injil, ta gaskata at-taura da injila wa sa'irin kutub, da sauran littattafai. Wa yuqalu bi kalimati rabbiha bi Isa ibn Maryam. Wasu malamai suna cewa a'a, bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalman ubangijinta akai a cikin cikinta shine wane? Annabi Isa, ta hanyar da zai zamo halitta ba tare da uba ba. Allah madaukakin sarki yayi halittan Annabi Isa ba tare da uba ba, kamar yadda ya halittan annabi wane? Annabi Adam. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alhaqqu min rabbika fala takunan min almumtarin. Misalin halittan Annabi Isa kamar misalin halittan Annabi Adam ne. Annabi Adam an halicce shi ne ba uwa ba uba. Nana Hawwa an halicce ta ne mene? Ba uwa dai. A jikin wa? A jikin Annabi Adam aka cire ta. Annabi Isa kuma aka halicce shi da mene? Shi ma ba uba sai dai uwa. Dan Allah ya gwada maka halittan da yake yi. Ina ba ta an gane wannan kenan. To shine wa kanat min alqanitin, kuma Nana Maryam alaiha salam ta kasance min almuti'ina lillahi fi shiddati war raha, tana cikin masu biyayya wa Allah a halin tsanani da halin sauƙi. Nana Maryam Allah zaɓen ta yi, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Tun lokacin da aka samu cikinta, Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim.
Alim.
Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at.
Wallahu
Sai Allah ce wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Tun lokacin da aka haife ta aka mata addu'a Allah ya tsare ta. Sai Allah ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha. Duk lokacin da annabi Maryam da Nana Maryam, lokacin da annabi Zakariya ya shiga ɗakin bautanta, sai ya samu abincin da baya tsammani. Ce mata anna laki hadha, ina kika samu wannan? Ce qalat huwa min indillahi. Tace Allah ne yake saukarwa daga aljanna, Allah ke saukar mata abinci.
Inna Allah yarzuqu man ghairi hisab.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda yake so ba tare da lissafi ba. To wannan ita ce Nana Maryam, maman annabi Isa. Shi kuma annabi Isan wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin wa yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta bi iznillah wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum. Haka Allah ya fara. Shi kuma annabi Isa abun mamakin sa shine ita mahaifiyarsa tana da abun mamaki, ana ce da ita daga aljanna. Shi kuma abun mamakin da yafi na mahaifiyarsa shine yana magana tun na jinjiri. Tun na jinjiri yake magana. Tun na jinjiri. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Iya.
Can gaba Allah ce zalika Isa ibn Maryam.
Mariya.
Wannan shine Isa dan Maryam.
Haqqi alladhi fihi yamtarun.
To kaga wannan kenan. Abun mamaki akan mahaifiyarsa, shi kuma yana ɗauke da abun mamakin da yafi nawa ne na mahaifiyarsa, mujizan da Allah ya masa.
Mahaifi.
Yakan halicci, yakan ɗauki a laka, in ya ebi laka sai ya haɗa tsuntsu, sai ya ɗaga shi sama, sai ya ce ka rayu da izinin Allah, sai kaga kawai ya zama tsuntsu na ainihi ya tashi.
Da haka.
Yana zaune zai kalli cikinka sai ya ce ka yi suhur ne da shinkafa da alale da sauransu, kuma ga yanda alalen ma ya zauna, ga yanda shinkafan yake, ka ɗan sha zoɓa ma akai. Duk zai ma bayanin wannan. Shine wa nabiyukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da ka tanada a gidanka ka aji zai faɗa maka. Wannan shine annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma aihuwansa aihuwa ne wanda yake annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne shi. Lan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun.
Wala al mala'ika
Annabi Isa bai ki ya zamo bawan Allah ba, kuma shi ba wai mala'ika ne wanda yake makusanci ba, bawan Allah ne. Yawa, bawan Allah ne. Shi yasa ya ce wato ainihin wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya.
Bayna yadayhi.
Yawa, wa rasulan musaddiqan lima bayna yadayya ko min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
Min at-taurat.
Shi yadda kansa ya faɗa shi annabi ne. Kuma annabi Isa ɗaga shi sama aka yi lokacin da aka zo da aka kashe shi.
Allahu ilayhi.
Allah ya faɗa barrafa'ahu Allahu ilayhi.
Wa kana Allahu azizan.
Yawa, zai dawo. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Lahum.
Zai dawo annabi Isa ƙarshen duniya zai dawo. Saboda haka wannan a taƙaice shine abin da wannan sura take ɗauke da shi, da ayoyin da suke ɗauke da shi, da wa'azuzzuka da yake ɗauke da shi, da irin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari akai. Wannan na gwada mana cewa Allah Allah ne, yadda ya so haka abin yake gudana, kuma bayi kama da kowa cikin mulkinsa. Innama amruhu idza shay'in qul kun fayakun. Duk abin da Allah ya shirya shi sai ya faru. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata ka shine ƙarshen wannan sura, suratul Tahrim. Gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya muka zo za mu shiga suratul Mulki. Tabarakal ladhi bi yadihi mulku kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai mai tambaya? Na'am malam.
Malam, kamar mutanenmu na karkara,
Kamar mutanen mu na karkara,
mazan suna da ƙoƙarin yin ibada,
mazan su suna da ƙoƙarin ibada,
amma matan ne za ka samu azahar ba za su yi ba, la'asar ba za su yi ba, su tafi gona su yi itace su zo gida
su dawo, bai dame su ba. Jahilci ne, jahilci ne kuma da laifin mazajen da kuma laifin malamai. So da yawa ba su a ƙauye ba a cika damuwa da ibadan mace ba. A ƙauyuka ba su damu da karantar da mace ba. Za ka samu makaranta idan aka ce ga makarantar matan aure a ƙauye, Sai ga wasu tsirarun mata ne suke zuwa. So ba ilmantar da su ba, jahilci ko zai iya haifar da komi. So haƙƙi ne akan miji ya koya wa matansa ibada, ya koya mata addini. Bayan da za ka zauna da mace ba ta sallah kuma ka ci gaba da zama da ita, dole ka lura da sallanta. Yawa, su ma mazan da suke yin sallan inda a ƙauye ne sallan wannan ai dai Allah ya kyauta kawai. Shine.
Su ma ba ilimi.
Su ma ba ilimi, jahilci yayi yawa. To karantar da mutane ne, ko mu da kake ga cikin gari kake ganin wayewa ya shigo cikin al'umma sun fahimci kaza, karantarwa ne. To dole sai an karantar da mutane tukunna suke fahimtar addinin su yadda ya kamata.
Assalamu alaikum.
Allah ya datar da mu. Na'am, wa alaikum assalam malam.
Malam, akwai wasu kamar yanzu malanta ana gadon shi?
Gado malanta ba a gadon malanta kamar yadda ba a gadon annabta, sai dai idan Allah ya turo ka. Ba a gadon malanta.
Wasu yakan sun ce sun gaji malanta a gurin babansu.
Eh.
Kamar mutanen ƙauye.
A taɗi ba?
Eh.
A'a, ba maganan mutum ya ce ya gaji malanta, wannan maganan banza ne, sai dai a taɗi kawai. Ba a gadon malanta sai dai idan kana da ilimi. Sai a ce to ka gaji babanka wajen kaza.
Na'am.
Amma babanka ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai 10,000, yana karantar da al'umma. Yawa, kai ka je ka zauna baka yi karatun ba, fala saddaka wala salla, kuma ka zo ka ce wai gado, gado ta ina?
Ba ka taɓa ilimi.
Ka san malam, mutane suna amfani da kalmomi ne kamar da suka ga a ce wannan babansa ɗan kasuwa ne.
Shine. Dan kasuwa ne, ya gaji sarauta, ya gaji kasuwanci.
Yana kasuwanci, sai Allah ya wani ɗinsa, sai a ce ai shi ma gadon gidansa.
Eh. Shine nace sai dai a taɗi. Amma maganan karatu kan na wanda yi ne.
Gaskiya ne.
Shine. In ka yi shikenan, ba ka yi ba shikenan. Yawa. Wanda ya karatu ko bai gada ba zai zamo malami. In Allah ya sa kaddararsa zai yi malanta. Amma shari'a ya zamo mene? Ya yi karatu. Dai ya zama malamin na boko ko malamin na addini duk dai shine. Ta amma jahili fa ya zai na maganan babansa lakcara ne, sannan kuma shi shiru ne, ya zama shiriri ta kenan. Yawa. Ne kasantuwan babansa a matsayin malami na boko ko na addini ba zai amfanar da shi komi ba in ba karatun shi yayi ba. Sadaka ilimi na wanda yayi shi ne kawai. Yawa, ba wani maganan gado a ciki, sai dai a taɗi kawai mutum na faɗa cewa shi ai in ɓangaren malantan ne ma shi ɗan ya gada ne. To wannan saboda babansa malami ne, kakansa malami ne, kakan kakansa ma malami ne, to shi ɗin waye? Laysal fata may yaqulu kala abi, innamal fata may yaqulu ha ana za. Yawa, jarumi shine wanda ba zai zo ya ce babana kaza ba ne, babana kaza ne ba. Jarumi shine wanda zai bayyana ya ce ni ne na yi kaza. Yawa, wannan shine jarumi. Saboda ilimi ne wanda yi shi ne kawai, ba wani maganan gado a ciki. Kuma kuskure ne abin da mutane suke, sai mutum ya rantse da Allah ko da ɗansa baya ganewa ma sai ya gadar masa da malantan. Shiririta ne wannan. A gidan ɗariƙa aka san wannan, ba gidan sunna ba. Ka san yanzu haka malaman sunna suke so su mayar. Su malamai ne, to ba su yadda da malantan kowa ba sai idan ɗansu ne. Su aramomi ne, to ba su yadda da aramancin kowa ba sai dai idan ɗansu ne. To wannan jahilci ne, wannan kuma gidan ɗariƙanci ne da takalidanci. Ba za ka zamo muƙaddami ba sai idan ubanka ne muƙaddami. Ba za ka zamo shehun ɗariƙa ba sai idan gidanku kun gaji shehuntakan. In kai jahili ne, to za a iya ɗaukan shehuntaka baka idan ubankan shehun ne. To kaga wannan shi ya kashe tafiyar ɗariƙa, jahilci ya katutu a cikinta. To wannan abin shi ake rantowa, ake ƙoƙarin a kawo mana cikin sunna. Allah ya kiyaye. Ba wani maganan gado a cikin sunna, babu shi. Yawa, kawai na wanda ya karatu ne, in ka yi karatu shikenan, baka yi ba kawai baka yi ba. Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya sa mu dace. Na ga insha Allah ta'ala mu dakata haka. Allah ya sa mu wanye lafiya. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فادح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تؤسر. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Amin amin.